Donald Trump ya ce za a samu daidaito tsakaninsa da ƙasan Iran ranar Asabar, wato ranar weekend. Ya ce ana nan ana tattaunawa, kuma tattaunawa ana yi, yana gani kamar za a kawo ƙarshen rashin jituwa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America, kuma possibly za a iya samun daidaito ranar Asabar ko Lahadi. A bisani kuma maganansa ya bambanta, an samu bambancin magana tsakanin foreign minister na ƙasan Iran da kuma Donald Trump. Foreign minister ya ce yes, muna tattaunawa, amma sai dai ko ba mu samu daidaito ba. Shi kuma Donald Trump ya ce an samu daidaito. So an samu magana biyu mabambanta tsakanin shugaban ƙasan America da foreign minister na ƙasan Iran. Wato abin da na fahimta shine babu ƙasan da suka fahimci ƙasan America da kyau kaman ƙasan Iran. Iran sun faɗi cewa for over 20 years, shekara 20, suna fahimtar yadda America suke, yadda suke treating, yadda suke tafiyar da gwamnatinsu, yadda suke yaƙi, yadda suke komai, sun karance su komai da komai. Wato abin da Donald Trump ya faɗi, what he said and what he mean are two different things. Abin da ya faɗi daban, abin da yake nufi daban. Iran sun fahimci Donald Trump. Wato ba Donald Trump kullum maganan shi a sarcasm ne. Yawanci maganan da ya faɗi mutane suka ji ba shi ne yake nufi ba. Wato da ya ce da ƙasan Iran da ƙasan America suna samun daidaito kuma suna tattaunawa, kuma tattaunawan yana tafiya daidai. Idan Iran suka yarda da maganan shi, possibly zai iya kai hari ranar Asabar. Because yawanci abin da Donald Trump yake amfani yake satan ƙasan Iran shine lokacin da ake zaman tattaunawa, to a lokacin America kuma suke shirin kai hari ƙasan Iran. Wannan an yi shi ba na farko ba, an yi shi ba na biyu ba, an yi shi na uku. Ko last tattaunawan da aka yi a Qatar sati 2 da ya wuce, ana tattaunawa suka kai hari a kudancin ƙasan Iran. Iran suka ce sun fahimci duk lokacin da ake tattaunawa ana so a kawo ƙarshen matsala tsakaninsu da America, kuma a lokacin America suke kai musu hari, suke cin amanansu. So Iran sun riga da sun fahimci America da kyau, yanzu ba sa yarda, kamar yadda speaker na ƙasan Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya ce ba mu yarda da abokanan gabanmu ba, ba abin da za su faɗi mu ƙara yarda da su. So kullum idan muna tare da su muna cikin shiri ne, saboda ya ce ba mu yarda da maganansu ba, ba abin da muka yarda tattare da su, duk abin da suka faɗi ba ma yarda da shi, a gun muke jefar musu da shi. So Iran yanzu sun riga da sun fahimci cewa America suna shiri, kuma sun san cewa any moment za su iya kai musu hari, kuma sun san cewa American nan abin da suka faɗi ba shine suke nufi ba. American nan su ya za a yi su kai hari ƙasan Iran ne, amma suna amfani da maganarsu cewa lallai suna nuna wa duniya cewa ana daidaitawa, ana daidaitawa, kuma za a kawo ƙarshen wannan faɗan, amma kuma daga ƙarshe in sun samu dama a kansu za su kai musu hari. Allah sa mu dace.